Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya, musamman waɗanda suke bibiyar wannan manhaji na TikTok. Da farko ina yi wa kowa da kowa musulmai fatan alkhairi da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya jagorance mu, Allah kuma ya ɗaukaka addininsa da musulmi gaba ɗaya. A wannan bidiyo sanarwa ce ta musamman a gurguje. Na farko, mun ga yanda ake ta yin challenge challenge musamman na 'yan siyasa. Ko shakka babu wannan abin mun lura cewa ko shakka babu iya da tasiri wajen ɗaukaka abin da aka sa challenge ɗin a kansa. Za ka ga cewa duk wanda aka sa challenge ɗin nan a kansa, in ka ɗauki kamar misali Jagaba da aka yi ko Sha'aban ɗin nan, za ka ga a cikin sati ɗaya wannan abin da aka yi challenge a kansa yana karaɗe gari, ya karaɗe lungu da saƙo. Ka je wato kamar wata hanya ce ta yin wata talla mafi girma da sauri. To bisa ga wannan sai nake so mu yi amfani mu a matsayinmu na musulmi da wannan dama, mu yi wani abu wanda bi iznillahi ta'ala zai ƙara mana kusanci da Ubangiji, kuma zai ƙara ɗaga addinin Allah, kuma zai ƙara ba mu dama mu yaɗa saƙon Allah zuwa duk inda muke buƙatar ya je ta hanyar challenge. Akwai challenge da nake son za mu ringa sawa kamar duk wata sau biyu insha Allahu akan abin da ya shafi ibada, wala Allah sallah, wala Allah abin da ya shafi wankan tsarki, wala Allah ruwan da zai yi, wala Allah ya ake alwala, wala Allah ya kaza. Za mu ɗauki wata gaɓa wacce muka san da yawa mutane suna kuskurewa a cikinta, ba sa yin daidai. Za mu ɗauki wata gaɓa wacce muka san mutane da yawa suna yin kuskure a cikin wannan gaɓar, ba sa yin daidai, ko wataƙila a sallah, ko wataƙila a kaza ko a kaza. Za mu dinga ɗaukan waɗansu gaɓoɓi a ibada waɗanda sun yi ga duhu ma an saba da yin sa a al'adance, ba ma a yanda suke a ibadance ba. Sai mu dinga sa challenge, mu ce a yi bidiyo a kwatanta wanda i daidai yanda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyar. Ba wata kyauta za mu sa mai yawa ba, na ba masu kuɗi ba ne, wataƙila wanda ya na ɗaya ko mu zaɓi mutum biyar ko kaza, in mata ne a ba su atamfofi a tura musu kuma garinsu in Allah ya yarda. Idan maza ne a ba su shadda ko yadika a tura musu garinsu duk inda suke. Za dai mu sa challenge ɗin kuma za mu ɗau tsarin, saboda duk ibadar da aka ɗauko wata gaba aka sa challenge a kanta a social media ɗin nan, na lura cewa wannan ibadar za ta karaɗe ko ina, mata da maza, lungu da saƙo, mutane su koyi yanda take haƙiƙaninta. Za mu yi amfani da wannan damar. Illa iyaka abin da nake so yanzu in yi kira gare mu a taƙaice shine ga sanarwa guda ɗaya akan wannan challenge da za mu sa. To a nan gurin ‘yan uwa, aikin Allah za mu yi wanda shi ne yake mai wahala. Abubuwa ne muke buƙata guda biyu. Na farko, kyaututtukan da muka ambata waɗanda za mu ringa bayarwa ga waɗanda suka yi nasara. Wannan ba mutum ɗaya ne zai ɗauki nauyi ba, abu ne da dukkan wanda yake da niyya yake kuma da iko kuma zai yi, to da Allah sai yi mana magana ko a comment section in already yana following ɗina, shikenan sai mun magana a private, in kuma ba haka ba sai mun magana a comment section ya following ɗinsa. Muna son mu samu wata dama da za mu ɗan ba wasu kyaututtuka muke buƙata masu yawa irin yanda na dama abu za a yi gaba ɗaya da mai shiga gasar da wanda ya sa gasar da wanda yake so ya ci, za a yi ne saboda a samu lamarin addini ya zama yana karaɗe TikTok ɗin nan, don mun ga tasirin hakan. To zai zama cewa yanzu abin da muke buƙata shine samun gudunmawa daga kowane ɓangare, mace da namiji, duk wanda yake da iko da Allah ya mana magana ya ba da wata gudunmawarsa da za a samu irin waɗannan abubuwan da na ambata, wanda za a ringa bayar da kyaututtukan da su ga wanda i na ɗaya ko na biyu ko na uku. Za a ringa samun duk gasa in aka yi a ringa bai kamar mutum 10 ko sama da haka, ya dai danganta da yawan abin da muke da shi a hannu wanda mutane suka haɗa, ya danganta da yawan mutanen da za a bai kyaututtuka ɗin. Idan ma ba a samu kowa ya bayar ba, to ni in na sa challenge ɗin sai in duba ni abin da zan iya ne a karan kaina. Wataƙila sai in bi na ɗaya da na biyu da na uku a ɓangaren mata da na maza, wataƙila wannan ni karan kaina zan iya yi ko da kuwa bai bayar ba, in Allah ya yarda za a yi. Saboda haka ya danganta da yawan abubuwan da aka samu da yawan mutanen da za a ringa bi. Don haka duk wanda yake da iko, don Allah ya yi magana, muna buƙatar ko yaya kakka raina abin da za ka iya bayarwa, muna buƙatar mu haɗa wani abu da za mu samar da waɗannan kyaututtuka ɗin. In ma an samu mutum ɗaya Wanda zai iya dukan ƙirji ya ga yayi wa Ubangiji wannan hidima ɗin, ya tsarkake niyyarsa yi saboda Allah. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan duk wanda zai ba da gudunmawa ɗin da kaɗan ko da yawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mar da mafi alkhairin abin da ya bayar. Don haka muna jiran 'yan uwa da dukkan waɗanda suke da kishin irin wayannan abubuwa ɗin, da Allah kowa ya shigo ya ba da gudunmawarsa, ya yi min magana don ya ba da gudunmawarsa, mu haɗa abubuwan da za mu zo mu fara sa challenge ɗin. Kuma bi iznillahi ta'ala, idan aka sa challenge na farko, kowane musulmi da yake TikTok zai ga tasirin abin, kuma zai ga fa'idar abin, kuma zai ga saƙon da ake so a isar ɗin in Allah ya yarda. Don haka 'yan uwa, kamar yadda na faɗa, muna jiran kowa da kowa yi magana da Allah ya ba da gudunmawar da zai iya bayarwa. In Allah ya daga cikin abin da muka samu daga kwana daga gobe ko jibi, wataƙila ma za mu fara sa challenge ɗin na abin da muke son mu ga an yi. Insha Allah kowa zai ga yadda abin zai kasance. Wassalamu alaikum warahmatullah.